Wasu sun samu text din tun ranar Sunday, wasu sun samu ranar Monday, wasu kuma jiya sun samu duk, amma wanda ya zo farko ma zai tafi baya. Wanda ya zo ta baya kuma sai ya zo ta farko.
A Talatar nan ne 12 ga watan Agusta aka soma rabon takin zamani da gwamnatin jihar Kaduna ta samar kyauta domin tallafawa manoma a jihar Kaduna tare da rage musu matsin tattalin arziki da kuma bunƙasa harkar noma. To sai dai a yankin gundumomi biyar na karamar hukumar Chikun a jihar Kaduna, rabon takin wanda ke ƙarƙashin jagorancin kansilan gundumar Kakau Ɗanladi Dogo Makama na tafiyar hawainiya sakamakon cunkoson jama'a, lamarin da ya kai ga rufe kofofin ma'ajiyar da ake rabon takin domin daƙile cunkoso. A yayin da muka zagaya inda ake rabon takin, mun gano cewa wasu daga cikin waɗanda suka samu takin sun koma suna sayar da shi ne ga 'yan kasuwa a farashi mai sauƙi da rahusa daga naira 35,000 zuwa naira 28,000. Wannan lamari ya janyo cece-kuce, musamman ganin cewa takin an samar da shi ne domin amfanin manoma kai tsaye da kuma rage musu kuɗaɗen da suke kashewa wajen samar da amfanin gonarsu. Mun kuma zanta da wasu daga cikin manoma da suka amfana da wannan tallafi na gwamnatin jihar Kaduna, inda suka bayyana yadda takin zai taimaka musu wajen inganta noma da amfanin gonarsu.
Sunana La'aitu Tunabo daga Angwaro cikin local government.
To, kin samu takin kyau?
Na samu gaskiya, ina godiya, ina kuma yi addu'a. Wannan bawan Allah talaki da Allah ya kama na shi gwamna na Kaduna. Addu'a da muke yi yana gama wannan, Allah ya kai shi gaba. Allah ya bishe shi, Allah ya raba shi da maƙiyi shi. Ha?
Ba matsala.
Gaskiya ai ƙoƙari, ba matsala. Ai ƙoƙari ƙwarai da gaske.
Kin samu guda nawa?
Na samu guda biyu. Allah ya sa albarka. Eh, na gode, na samu duka.
Daga bisani mun ƙoƙarin jin ta bakin Ɗan Ladi Dogo Makama, wanda shine mai sanya ido kan rabon takin a yankin, domin jin dalilin da ya sa wasu daga cikin al'umma ke sayar da takin ga 'yan kasuwa. Sai dai ya bayyana cewa ba zai yi magana da manema labarai ba. A nasa ɓangaren, kansilan gundumar Gwagwada Emmanuel Jacob ya yi mana ƙarin haske kan yadda rabon takin ke gudana da kuma wasu daga cikin abubuwan da ke haifar da matsaloli a yayin rabon.
Tsari tana tafiya daidai yadda gwamnati ta ce mu yi. Komai na tafiya akan daidai, akan layi, ba wani matsala. Eh to, mu dai a nan gaskiya mun hana, mun ce ba wannan, saboda mai wannan taki an yi shi saboda manoma, takin nan ya kai ƙasa. Kuma idan ka lura ka gani cewa duk wanda suka zo siyan shi mun kore su, mun ce ba na saidawa ba ne.
Wani tsari kuka bi wajen ganin masu lalura ta musamman sun samu wannan tagomashi na taki?
To, kai ma center namu mun fara da nakasassu wanda ba su guragu da makafai. Mun ba da priority, duk wanda ya zo ma a cikinsu ba sai ya yi layi ba, ana shigar da shi ne.
Sai dai manoman na fatan rabon takin zai ci gaba da kasancewa cikin tsari da kuma adalci.
Sunana Salamatu Dija. To. Korafi na, an ce na samu alert. Wai in zo in karɓar taki a nan. Na zo nan tun ƙarfe 6 tun jiya, mun yi layi, aka ba da numba. Numba aka ce wai za a doka mutane 100. A cikin 100 ɗin nan haka muka tsaya har mu ne mun kai ƙarfe 5:30 a nan. Ba mu samu ba. Mun sake mun dawo yau da safe ƙarfe 6. An ba da numba, an ce za a ba da numba goma goma, an ce za a yi kowane ward ward. Mun zo ward, an doka numba da safe, wanda sun zo tuli kuma aka canza, kuma an ce ba za a yi numba ɗin nan ba, za a sake yin wani. Da aka zo kuma aka sake canza kuma cewa za a doka numbobi. To, wanda an doka numban su ya kai 10 sun shiga, wanda an doka ya kai 20 sai gobe, wanda an doka ya kai 50 sai jibi.
Hutun jiya kuna nan kenan ba ku samu ba?
Tun jiya ina nan ba mu samu ba. Roƙon mu gaskiya da ce an bi test din yadda aka an samu farko farko, da an yi shi haka, da kowa da kowa da ya riga ya samu.
Wanda ake sa ran karkarewa cikin kwanaki 4 zuwa 5 domin tabbatar da cewa kayan tallafin sun isa ga waɗanda aka tura domin su, tare da kaucewa duk wani abu da zai hana cimma manufar shirin. Daga jihar Kaduna, Yusuf Jibril Zizo, Bakandamiya TV.